أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau da muna Asabar ne 14 ga watan Rabiul Awwal na shekara ta 1442 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 31 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda kuma a koda yaushe shine ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan, wanda zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so rahama ga wannan duniya, ya so rahama ga ɗan adam, ya saukar da ya aiko da annabinsa na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya saukar da littafinsa na ƙarshe alƙur'ani. Tun a wannan lokaci da yawa daga cikin waɗanda zukatansu suka cika da zalunci, suka cika da keta, suka cika da rashin san gaskiya, tun a wannan lokaci suka riƙa faɗa da wannan haske da Allah subhanahu wata'ala ya haskaka duniya da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa Ƙuraishawa da sauran Larabawa da dama sun san irin halayensa da ɗabi'unsa masu kyau, masu ban sha'awa, ya kasance abin yabo a cikinsu gabanin a aiko shi. Suna masa kirari iri-iri, suna kiran shi as-sadiq, suna kiran shi al-amin, suna yarda da irin hukunce-hukuncen da zai yi musu a tsakaninsu. Amma bayan an aiko shi sai ya zanto wannan haske da ya zo da shi, wanda yake cike da adalci, yake cike da gaskiya, yake cike da ‘yanta ɗan adam daga bautar wani ɗan adam ɗan uwansa, da ya mai da shi zuwa ga bautar Allah subhanahu wata'ala, yake ‘yanta zuciyar ɗan adam daga risinawa wani abu na rayuwar duniya domin ta samu ‘yanci wajen gina wa kanta kyakkyawar rayuwa ta duniya da ta lahira. Waɗanda suke da mummunan ƙuduri ko mummunan tunani a wannan lokaci suka yi ta faɗa da wannan haske, suke ta ƙoƙarin yaya za su yi su buce wannan haske da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Suka jefi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da miyagun sunaye da miyagun sifofi, suka tuhume shi da tuhumce-tuhumce na ƙarya iri-iri, suka kirawo shi mawaƙi, suka kirawo shi boka, suka kirawo shi matsafi, har ma ta kai suka kirawo shi mai taɓin hankali. Amma duka wannan ƙoƙari da suka yi ta yi na su ɓata shi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya zanto a daidai lokacin kuma waɗanda ba su san shi ba suke ƙoƙarin su san shi wane ne, waɗanda ba su kusance shi ba suke ƙoƙarin su kusance shi don su gane gaskiyar abin da ake faɗa a kansa ko kuma rashin gaskiyar haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gamu da abubuwan da ya gamu da su da dama, kamar yadda annabawan da suka gabata suka gamu da abubuwa na nuna kyama, na nuna ƙiyayya. An yi masa izgili kamar yadda aka yi wa annabawan da suka gabace shi izgili. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ce hakika an yi izgili ga waɗanda suka da manzanni da suka gabace ka, amma abin da masu izgilin suke izgili da shi ƙarshe ya auka a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama an ƙaryata annabawan da suka gabace shi, kuma sun yi haƙuri akan wannan ƙaryatawa da aka yi musu, wanda da ƙarshe kuma Allah subhanahu wata'ala ya nufe su da cin nasara.
Farkon lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fara ta shelanta da'awarsa ta cewa a zo a bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai, a bautar dukkan wani abin da ba Allah ba. Farkon inda ya fara samun ƙalubale daga cikin danginsa, daga cikin waɗanda suke da dangantaka da shi ta kut da kut, shine Abu Lahab. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya kirayi dukkanin gidajen Qurayshawa waɗanda suke da dangantaka da shi, ya kirayi waɗanda suke ‘yan uwansa da waɗanda suke a matsayin bafanninsa, ya kirawo ‘yarsa Fatima binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma gaya musu cewa gashi Allah subhanahu wataala ya aiko shi, ya aiko shi da addinin gaskiya, ya aiko shi da shari'a. A daidai wannan lokaci Abu Lahab ya buɗe baki ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mummunar kalma, ce tabban laka ali hadha jama'tana, ya ce da shi tir da kai, yanzu saboda wannan kawai ka tara mu. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyin Alkur'ani waɗanda ake karanta su wanda suka shafi wannan baffa nashi Abu Lahab, wanda kuma har Allah subhanahu wata'ala ya naɗe ƙasa ba za a bushe ana karanta waɗannan ayoyi waɗanda suke tir da Abu Lahab da faɗar mummunan sakamakon da zai ke jiransa wanda zai iske shi bayan mutuwarsa. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya yana yi wa sahabbai, yana yi wa Qurayshawa da sauran Larabawa da al'ummar duniya wa'azi, yana kiransu zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da kaucewa dukkan wani nau'i na zalunci da tabbatar da adalci a cikin rayuwar ɗan adam. A wannan lokacin sun riƙa cewa a saurara masa, ai wannan da'awar tashi babu inda za ta je, ɗan lokaci ƙanƙani za a zo a yi yayinsa a gama, da zarar ya mutu shikenan abin da ya zo da shi ɗin ma ya mutu. Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗarsa, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah ce lalle mun baka alkhairai masu yawa, don haka kayi sallah tare da gode wa Ubangiji. Fasalli li rabbika, kayi sallah domin Ubangijinka, sannan ka soke abin hadayarka ko abin yankanka, inna shani'aka huwal abtar. Lalle wanda yake gaba da kai, wato makiyinka, shine mai yankakken baya. Allah ya tabbatar musu da cewa su ne masu yankakken baya, su ne wanda addininsu zai dawo ya zanto ba komai ba a jaziratul Arab. Sai gashi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar musu da wannan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Abinda suke tinƙaho da shi na girma da ɗaukaka da sarauta a cikin al'ummarsu ya kubuce musu. Addinin da suke ta ƙoƙarin karewa ya dawo ba shi da wata daraja, ba shi da wata kima, kusan ma babu shi sai da ya gushe daga tsibirin Larabawa. Addinin da suke yaƙa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinin tauhidi, ya dawo ya mamaye ƙasashen Larabawa, ya shiga sassa na duniya daban-daban. Don haka Allah ya tabbatar musu da cewa su ne masu yankakken baya, amma ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya bashi alkhairai mai yawa. Daga cikin alkhairin da Allah subhanahu wataala ya bashi akwai nasara da ya rubuta masa, da nasara da ya rubuta wa addininsa, da nasara da ya rubuta al'ummarsa. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar masa, ya cika masa wannan alkawari. Hakanan suka yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kulle-kulle. Bal qalu adghasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. Suka ce abin da ya zo da shi ma tarkace ne na bacci, na mafarke mafarke wanda yake yi waɗanda ba gaskiya ba, su yake faɗa wa mutane. Suka dawo suka ce a'a, shi ya ƙirƙiri maganganun da yake faɗa, bal iftarahu bal huwa sha'ir. Suka dawo suka ce ma a'a, mawaki ne. To amma duk da duk Allah subhanahu wata'ala ya ƙaryata waɗannan abubuwa da suke faɗa, kuma duniya ta fahimci cewa duk maganganun da suke faɗa sun batun banza ne, ba su da wani ƙamshin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi nasara a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rusa makircin su da suka yi ta ƙullawa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Lace ka tuna lokacin da kafirai suke kulla maka makirci, ko dai su kama ka su kulle ka su tsare ka, ko kuma su kashe ka, ko kuma su kore ka.
Allah ce suna ƙulla nasu makircin, Allah yana mayar musu da martani. Kuma Allah shine fiyayyen mai ƙulla makirci, domin shine zai mayar da mai makirci martanin da ba zai iya kauce masa ba. To tun daga wannan lokacin har zuwa yau, har kuma Allah subhanahu wataala ya daɗe ƙasa, ba za a annabi zai gushe ba yana samun waɗannan makiya, kuma Allah subhanahu wataala ba zai gushe ba yana bashi nasara. Abinda yake Allah subhanahu wataala ya ɗora wa annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci shine ya ci gaba da isar da saƙon Allah, kada ya tsaya waɗannan surutai da waɗannan maganganu da izgili da ake masa su hana shi ci gaba da abin da yake na yaɗa saƙon Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Allah ce ka fasa kwai, ka faɗa abin da aka umarce ka da shi, ka bayyana abin da aka umarce ka da shi, wa a'rid 'anil mushrikin, ka kawar da kanka daga mushrikai waɗanda suke maka izgili. Allah ce inna kafaynaka almustahzi'in, mu mun isar maka da masu izgili. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya isarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan waɗanda suka masa izgili tun a wancan lokaci ba su je ko ina ba. Manya-manyan waɗanda suka shahara da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili a lokacin rayuwarsa, irin su Abu Jahal, irin su Al-Walid ibn Mughira, irin su Umayyah ibn Khalaf, sai gashi ba a je ko ina ba. Allah subhanahu wataala ya saukar da halakar su a hannun waɗanda suke ganin ba kowa ba komai ba, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi imani da shi. Allah ya halaka su tun a yaƙin Badar, suka kaskantacciyar mutuwa, lalatacciyar mutuwa, ko kyakkyawar jana'iza ba su samu daga ƴan uwansu ba. Haka aka iya gawawwakin su aka watsa cikin rijiya. Allah ya tabbatar masa da gaskiyar abin da yake masa, yake gaya masa inna kafainakal mustahzi'in, duk masu yin izgili, masu yi maka izgili, to mu mun ishe su. To haka nan Allah subhanahu wataala ya ishi dukkan wani wanda zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili ko ya masa mummunar magana. Mu mun san cewa wannan sunna ce ta annabawa. Allah subhanahu wataala yana cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Haka nan kowane annabi muka sanya masa makiya daga cikin masu laifuka, masu manyan laifuka. Masu manyan laifuka su ne manyan makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ma wani annabi da aka taɓa aikowa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wannan ta zama sunna ce tashi. Abinda ba za mu gushe ba muna faɗa kuma muka ƙudurce shi a zuciya shine duk sanda wani mai nuna ƙiyayya ko gaba ko rashin kunya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, babu shakka wannan zai bakanta mana rai ƙwarai da gaske, zai mana ciwo. Dukkan wani masoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ji zafin wani ya fito ya faɗi wata bakar magana ko ya yi wani aiki da yake nuna cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama. To amma mun san aƙibar abin, Ubangiji subhanahu wata'ala zai kaskantar da kafirci da kafirai kuma zai ɗaukaka musulunci. Allah subhanahu wata'ala yana cewa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. Allah ce hakika an yi izgili ga waɗanda suka hakika an yi izgili ga manzanni gabaninka, amma na jinkirta ma waɗanda suka kafirta, na yi musu talala, na bar su suka ci gaba da walwala da nishaɗi da kai komo a bayan ƙasa. Thumma akhadtuhum, daga baya na damƙe su, fa kaifa kana iqab, to yaya ubata ta kasance. Babu shakka duk wanda ya shiga damƙar Ubangiji subhanahu wata'ala to babu wanda zai iya kwatarsa, ba zai iya kwatar kansa ba, kuma babu wanda ya isa ya ƙwace shi. Walam yakul lahu min fi'atin yansuruhu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Ba zai samu waɗanda za su taimake shi, shi ba zai iya taimaka wa kansa ba. To mun san wannan sunna ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Zai iya ƙyale wanda zai izgilin, amma fa ya sani akwai azaba ta wulakanci da Allah ya tanada masa da za ta same shi a nan rayuwarsa ta duniya da kuma bayan ya mutu ya koma ga Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'azaban muhina. Allah ce lalle waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, suke cutar da Allah da manzansa da miyagun maganganu da baƙaƙen maganganu ko da miyagun ayyuka, to Allah subhanahu wataala ya ce Allah ya la'ance su Ya la'ance su a duniya da lahira, sannan kuma ya tanada musu wata azaba mai wulaƙantarwa, azabar muhina, azabar da za ta wulaƙantar da su. Haka wani alkawari da Ubangiji subhanahu wataala yayi, kuma tarihi ya nuna cewa dukkan wani wanda zai taɓa mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da martabarsa, to Allah subhanahu wataala baya ƙyale shi. Zai iya yi masa talala zuwa wani ɗan lokaci, amma duk lokacin da Ubangiji ya tashi damƙarsa, to kamun Ubangiji ba zai masa kyau ba, ba zai masa daɗi ba, ba zai samu wanda zai iya kuɓutar da shi daga kamun Allah subhanahu wataala ba. Wani abu da duk duniya, dukkan wani musulmi a duniya zuciyarsa ta kaɗu ta motsu na miyagun maganganu da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kan musulunci, da goyon bayan jaridar Charlie Hebdo da suka yi na yin wato katun na manzo sallallahu alaihi wasallama cikin wani yanayi mara kyan gani. Waɗannan maganganu duk za su taho ne a cikin jerin gwanan abubuwan da aka yi taiwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun lokacin yana duniya. Ya gani da idansa an yi masa a jikinsa, har akwai lokacin da Abu Jahal ya sa aka ɗauko kuma ya ɗauko abin nan a tumbi na raƙumi aka zuba a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa lokacin yana cikin sujjada. An nuna masa ƙiyayya da gaba da baƙaƙen maganganu iri-iri, amma kuma abin da ya faru shine duk sanda makiya suka fito suka yi ta nuna ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da masa ƙage da sharri da ƙazafi iri-iri, to kuma a daidai lokacin sai ka ga waɗanda ba su san shi ba suna ƙoƙarin saninsa. Na tabbata wannan abu da ya yi na cin zarafi wanda ya motsa dukkan duniyar musulmi ko ina da ina, ya daga gabashin duniya zuwa yammacinta, daga kudancinta zuwa arewacinta, duk gaba ɗaya kowa ya motsa yana nuna Allah wadare da tir da irin wannan halayya ta mutanen da suke cewa su suke da sanin 'yancin ɗan adam, suke kuma girmama ra'ayi na wasu, suke girmama mutane, sai kuma gashi in abu ya danganci musulunci to babu wannan. Za a taɓa kowa su ta da ƙayar baya su ce an ci mutuncin bil'adama, amma abin da ya danganci musulunci, ya danganci musulmi, ya danganci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to nan kuma su ne a gaba wajen yin wato jagorancin cin wannan cin zarafi. To da za a taɓa 'yan maɗigo ko 'yan luwaɗi ko a taɓa wasu dabbobi, to babu shakka za ka ga su ne a kan gaba wajen yin Allah wadarai ga wani wanda zai taɓa wani daga cikin waɗannan waɗanda suka lalata rayuwarsu. Amma idan abin da ya shafi musulmi ne ko musulunci, to a wani lokaci su ne za ka ga a kan gaba wajen ƙara zuzuta wannan al'amari. A matsayin wannan arni na shugaba na wata ƙasa da ake ganin cikin manyan ƙasashe na duniya, waɗanda suke tinƙaho da ƙafafa da cika baki da cewa su ƙasa ne da suke ba wa kowa 'yancinsa, suke kaza suke kaza, ya kamata a ce shi ne farkon wanda zai tsaya ya ga cewa an darajta musulmi, tunda akwai musulmi da dama a cikin ƙasarsa, an darajta su, an kuma darajta abin da suke darajtawa suke girmamawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da halayensa da nagartarsa abu ne wanda hatta a cikinsu da dama daga cikin marubutansu waɗanda suka yi adalci sun fito sun faɗi kyawawan ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na mutum, duk da ba su yarda shi manzo ba ne, amma a matsayinsa na mutum sun yaba masa, sun masa jinjina. Saboda haka kamata ya yi irin wannan zai zanto ya taka wannan abu birki. Ka duba yayin lokacin da yake sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sukan musulunci da goyon bayan wata fitsararriyar jarida wacce za ta fito ta yi zanen ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a daidai lokacin kuma yake ɗaukan mataki mai tsanani akan ƙasar Turkiya saboda Tayyip Rajab Erdogan ya yi maganganu a kansa, ya ce da shi mai taɓin hankali. Cewar da ya masa mai taɓin hankali yanzu har ya kai sun janye ma jaka da su daga ƙasar Turkiya, an ci mutuncin shugaban ƙasarsu. Amma sun manta cewa shi shugaban ƙasar nan shi ya ci mutuncin wani bawan Allah wanda yake da masoya, yake da magoya baya sama da biliyan da rabin biliyan a duniya.
Shi bai ga wannan cewa wani abu ba ne da yayi har ya cancanci a yi magana a kansa, amma shi an taɓa shi, an taɓa shi har sun fara ɗaukan mataki akan wannan. Babu shakka wannan yana nuna maka hakikanin ko su suwane ne. Duk wanda zai fahimci cewa Turawan Yamma wasu mutane ne da suke darashta ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, babu shakka wannan yana nan har zuwa yanzu cikin wato duhun jahilci, bai san inda kansa yake ba. Turawan 'yan adam wanda suka ɗauka ɗan adam shine wanda yake nasu, ko kuma wanda ya yarda cewa ya zama bawansu, ya yi musu bauta, ya yi musu biyayya, ya yarda da duk abin da za su yi masa shifta. Amma matuƙar ɗan adam ne wanda ba nasu ba, kuma zai tsaya da ƙafafuwansa, zai ce shi ma mutum ne mai ji, mai tsayuwa da ƙafarsa, baya buƙatar sai sun masa shifta yadda zai rayuwarsa, babu shakka wannan a gurinsu ba ɗan adam ba ne. Ka duba yadda ƙasashe da dama ake kisan musulmi ba ji ba gani ba dare ba rana, da yaro da babba da mace da namiji da tsoho da tsohuwa, marar lafiya da mai lafiya. Amma ka duba yadda babu wani abin da suke ɗauka. Amma da a ce za a taɓa wani wanda ya danganci jinsinsu, babu shakka za su tashi duniya tsaye su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan al'amari. To wannan shi yake nuna maka cewa duk wannan abu da suke faɗa ba magana ce ta gaskiya ba, magana ce ta ƙarya, ba gaskiya ba ce. Ƙoƙari ne kawai a bautar da al'umma, bautar da abin nan. A musulmi a ƙasar Burtaniya sun ninninka musulmin da ke ƙasar Faransa, amma shin ba a ji cewa musulmi a ƙasar Birtaniya suna zaune lafiya ba? Suna zaune da hukumomin ƙasar Birtaniya duk da cewa ƙasa ce da ba ta musulmi ba, amma kuma ana jin sun zana zaune lafiya. Saboda me? Saboda an tsare musu mutuncinsu, an girmama su, an ɗauke su a matsayin mutane. Amma ƙasar Faransa har kullum za ka yi ta jin irin waɗannan abubuwa, saboda ko da mulkin mallaka waɗannan ƙasashe biyu ka kalla, sai kaga akwai bambanci. Duk ƙasar da mulkin mallaka da Faransa ta yi mata mulkin mallaka a duniya, za ka samu babu ƙasar da take mayar da su bayi irin wannan ƙasar. Kuma ƙasa ce da ba za su taɓa fita su batta ba, ko da sun fita da gangan jikinsu ba su batta ba, za su ci gaba da yi mata bita da kulli, suna tatsar arzikinta, suna dasa mata mutanen da su suka zaɓa, ba waɗanda 'yan ƙasar suka zaɓa ba. Ka duba ƙasashen da Faransa ta yi mulkin mallaka a yau da ƙasashen da Birtaniya ta yi musu mulkin mallaka, za ka ga bambanci ba ƙarami ba. Duk ƙasashen da Birtaniya ta yi wa mulkin mallaka, bayan ta fita za ka samu waɗannan ƙasashen suna ci gaba da riƙe addinansu da al'adunsu da ɗabi'unsu da zamantakewarsu ta yau da gobe. Amma duk ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, za ka gaba ɗaya sai ta canza musu ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu da addininsu da al'adarsu da komai nasu. Saboda haka za su ci gaba da zama mata, za su ci gaba da bauta mata, za ta ci gaba da bautar da su ta fuskar tunani, za ta ci gaba da bautar da su ta fuskar ilimi, za ta ci gaba da fautar da su hatta ta fuskar tattalin arziki. Saboda haka ƙasa ce wacce take da ƙazamin tarihi. Don haka samun irin wannan a cikin ƙasar ba abu ne mai ban mamaki ga duk wanda ya koma baya ya karanci tarihi ya san yadda ƙasar Faransa take. Saboda haka duk musulmi dole ya Allah wadai da wannan, kuma dole ya nuna ɓacin ransa, duk da cewa mun san ƙarshe dai nasara tana ga musulunci. Wani abin da suke yi, abin da yake ƙarawa waɗanda ba musulmi ba ƙoƙarin su san wai wane ne wannan da ake ƙoƙarin ɓata shi. To a lokacin ne kuma za su ga abin da ba su taɓa yin tsammani ba dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah samu dace.
To amin su amin, malam Allah ya saka da alkhairi. Jami'a mace farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, shin malam, har tsawon wani lokaci ne ake ɗauka kafin raba gadon mamaci?
A gadon mamaci ba ya da wani lokaci ƙayyadajje da aka ce a sai ya ɗauka kafin a yi rabansa. Abinda dai ake buƙata yayin da mamaci ya mutu, a yi ƙoƙari a shirya shi, a kai shi makwancinsa. Ko da za a yi amfani da dukiyarsa, to za a ɗauki wani abu daga cikin dukiyarsa domin kintsa shi da shirya shi don a kai shi makwancinsa. Sannan bayan an binne shi, to a zo a yi ƙoƙarin sanin wasiyar da ya bari da kuma haƙoƙin wasu da suke cikin dukiyarsa. A yi ƙoƙarin a fitar da bashi, a yi ƙoƙarin a fitar da wasiya. To da zarar aka yi wannan, to shikenan sai a raba gado, kowanne a bashi haƙƙinsa, kowanne ya san haƙƙinsa. Wannan shine abin da musulunci ya tanada. Ba a raba gado har sai an cire wasiya, an cire bashi. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Haka Allah ce, bayan wasiya da ya bari Da kuma bashin da yake kansa, to duk sai an cire wannan, sai kuma a zo a yi batun rabon gado. Saboda da zarar waɗannan abubuwa suka kammala, to shikenan kuma ana iya raba gado a kowane lokaci. Ba daidai ba ne a jinkirta raba gado ya ɗau dogon lokaci, har ma watakila wasu wanda suke cikin magada wani ya zo ya rasu, wasu magadan su ƙara shigowa cikin dukiyar. To kaga daga nan in ba a yi sa'a ba sai kaga wasu abubuwan sun zama to rigima. Wani ya zo ce shi akwai wasu haƙoƙi da aka cinye masa, ko aka cinye wa babansa, ko aka cinye wa wani nashi. Saboda haka in ba a raba da wurin ba, to zai iya zama kuma wata hanya ce ta haddasa rikici da husuma a cikin dangi ɗaya.
To ta amsa ɓangare na wata tambaya da take cewa me ya kamata a fara da dukiyar wanda ya mutu, biya mishi bashi ko kuma rabon gado? Sannan ce idan za a biya mishi bashin, shin dole ne sai an tambayi iyalansa izini sun yarda tukuna?
Ya za a ce sai sun yadda? Ba magana sai sun yadda. Wannan ai haƙoƙi ne da ba nasu ba, haƙƙin da ya shafi wasiya da abin da ya shafi bashi ba nasu ba ne. Haka ba halal ba ne su ci wannan haƙƙi, bare har a nemi izinin su a ce to sai sun yadda ko ba su yadda ba. Abinda kawai za a yi shine tabbatar da cewa wannan da ya yi da'awar bashin tabbas yana bin sa bashi, akwai shaidu ko rubutacciyar shaida ko kuma waɗanda a gaban su aka yi wannan harka da har aka karɓi bashinsa. To aka tabbatar da wannan shikenan sai a fitar masa da haƙƙinsa a bashi. Baya buƙatar sai wani daga cikin iyalin ya yarda ko kuma sai duka sun yarda. In suka ƙi yarda ma dole ne a cire a biya mai bashi wanda yake bi bashi bashinsa, ko da yarda su ko ba da yarda su ba.
To ne shi kuma yake cewa idan mamaci ya bar ƙananan yara sai aka raba gado, shin suwaye suka fi cancanta da riƙe dukiyar waɗannan ƙananan yaran, iyayensu mata ne ko kuma dangin miji?
To abin da yake a littattafan fiqhu namu na musulunci, wanda yake da haƙƙi na riƙe gadon mamaci da uba ne sai kuma wanda ya yi wasiya a bawa, wato al'ab ko kuma alwasi. Al'ahnaf suna ƙara aljad, wato kaka wato uban uba, cewa shi ma yana da haƙƙi ya riƙe abin nan. Amma ɗan uwa da dangi waɗanda ba su da haƙƙi a ƙa'idar shari'a musulunci wajen su ne za su kula da abin nan. Sun ce idan babu wannan to sai a nemi wanda yake shugaba a danka dukiyar a hannunsa domin ya kula da dukiyarsa, domin saboda dukiya amana ce. Galibi in za ta shiga hannun wanda yana da gado to babu shakka babu za a iya samun matsala, ko da ya taɓa dukiyar nan ko kuma ya ɗauka cewa ai shi ma yana da haƙƙi, ubansa ne ko kuma ɗan uwansa ne wanda ya rasu, sai ka ga ƙarshe wani abu ya zo ya faru na rashin gaskiya. Haka ba a ba wa dangi, ba a ba wa uwa. Wasu sun ce idan an zanto babu wanda zai riƙe kuma uwar ta zanto tana da an kula da hankalinta da nutsuwarta kuma wacce ce wacce ke tausayin 'ya'yanta, to babu laifi dan an bar mata ta kula. Amma wannan duk ba da cikin abubuwan da su malamai suke faɗa a cikin littafansu, don gudun kada a samu wasa da dukiyar mamaci. Abinda dai za a duba shine maslahar shi abin nan yaro, wato maslahar shi maraya. Inda aka fi ganin maslaha to sai a aje masa dukiyarsa a nan. Wannan shine abin da ya kamata, saboda galibi yanzu waɗanda za su rasu ba su cika yin wasiya cewa in sun rasu ‘ya'yansu a bar dukiyarsu a gurin wani ba, ba su cika yin wannan wasiya ba. In kuma har da za su yi, to wanda suka yi wasiyar ya kula da dukiyar to shine a haƙo ya kula da ita, ba ‘yan uwansa ba.
To sai wanda yake cewa idan mutum ya mutu ya bar ɗaya daga cikin matansa tana da ciki, to za a yi rabon ya za a yi rabon gadon haƙƙin da namiji za ɗa namiji za a bashi ko kuma na ya mace, ma'ana abin da ke cikin wani kaso za a bashi?
In har akwai mai ciki to ana bari sai ta haihu, za a bari sai ta haihu don a gama abin da ta haifa. In namiji ne ya samu kasan namiji, in mace ce ta samu kasan mace. Amma ba za a ce a raba da abin da ake zato ba, ko da kuwa irin na'urori na zamani da za su iya ba da hasashen cewa namiji ko mace za ta haifa, wannan ba za a yi aiki da shi a yi rabon gado ba. Da ana iya samun wani lokaci abin ya zo da akasi, saboda haka sai a jira ta haihu sannan sai a raba a bawa shi wannan da aka haifa gwargwadon abin da ya cancanta.
To sai tambayar da ta zo malam daga Jamil Hassan, wanda yake cewa idan musulmi ya rasu sai aka yi tashin hankali tsakanin magada a wurin rabon gadon dukiyar da ya bari, Shin da gaske ne cewar za a ɗago mamacin a kabari a yi masa azaba sakamakon wannan dukiya da ya bari?
Ba, wannan ba gaskiya ba ne. Ba alaƙa tsakanin rigimar magada da kuma shi wanda yake mamaci. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wani rai ba ya ɗaukar laifin ko nauyin laifin wani rai, sai dai idan ya zanto rigimar da za su yi rigima ce wacce shi ya assasa ta, wato shi ne ya yi sanadiyar faruwar rigimar bayansa, to nan kuma laifinsa ne ya tafi da shi lahira, ya tafi da shi kabari. Saboda haka in an kama shi da laifin abin da ya yi, wannan dama haka sunnar Allah subhanahu wataala ta gudana. Amma wani abu da zai faru bayan rasuwarsa wanda ba shi da hannu a ciki, to ba a cewa kuma ana masa azaba a dalilin wannan.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, shin ya halatta idan mutum yana da maraya a gidansa, idan ya yi laifi a yi masa hukunci har ma ta kai ga dukansa?
Maraya haƙƙi ne ga dukkan wanda Allah subhanahu wataala ya sanya maraya a hannunsa ya kula da shi, ya masa tarbiya irin yadda yake wa 'ya'yansa tarbiya, wadda take kunshe da tausaya masa, da ɗora shi akan hanyar daidai, da gyara masa abin da ya ba daidai ba, da tsawatar masa akan dukkan wani abin da zai ba daidai ba. Saboda haka in har ya kasance ‘ya'yansa in sun yi laifin da kamata ya nuna musu ɓacin ransa da duka, dukan da ba zai illanta mutum ba, ba zai ji wa mutum rauni ba, duka dai wanda yake uba ko uwa suna iya waɗansu, dan yayi wa maraya babu komai. Abinda dai ba a so shine ya nuna rashin tausayinsa ga maraya saboda yana maraya, ya nuna ƙetarsa ga maraya saboda yana maraya. Ba zai taɓa ɗansa ba, amma zai taɓa ɗan da yake maraya a gindinsa. To wannan babu shakka in yi haka ya yi zalunci, bai dace ba. Amma ba haka ba, inda ta fuskar tarbiyya ne, abinda zai iya yi don tarbiyyar da 'ya'yansa yi wa maraya, wannan babu komai.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, menene hukuncin wanda ya kisan kai? Shin idan ya yi tuba Allah na iya yafe mishi?
Kisan kai haƙoƙi biyu ne suke rataya ga wanda ya kisan kai. Akwai haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala, akwai kuma haƙƙi na shi wanda aka kashe da na 'yan uwansa. To haƙƙin da ke tsakaninsa da Allah, wannan Ubangiji yana yafe dukkan wani laifi da mutum zai iya tuba, Ubangiji yana yafe shi. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina waɗanda suka wuce iyaka wajen laifuffuka, kada ku fitar da tsammani daga rahamar Allah, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Ma'ana Allah yana karɓar tubar wanda da yayi zunubi ko ma wani iri ne, Allah zai yafe masa. Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafar a yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Saboda haka duk wani laifin da mutum zai yi wanda bai kai shirka ba, Allah yana karɓar tubansa idan ya tuba. Huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at. Shi ne wanda yake karɓar tubar bayansa kuma yana yafe laifuffuka. Saboda haka wanda ya kisan kai shi ma laifi yayi wa Allah, saboda yayi abin da Allah ya haramta shi yayi. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya haramta ya kashe wani rai wanda Allah ya haramta ba bisa gaskiya ba, shi kuma yayi, to yayi wa Allah laifi a nan. Saboda haka in ya tuba Allah zai iya karɓar tubansa. Akwai mutumin da ya kashe rai 99, ya nemi a nuna masa wanda ya fi kowa ilimi, sai aka nuna masa wani mai ibada amma ba mai ilimi ba. Ya tambaye shi yana da tuba, ya ce ba ka da tuba. Saboda haka ya karasa da shi ya cike 100. Daga nan dai abin ya dame shi, ya sake tambayar wanda ya fi kowa ilimi, aka nuna masa wani malami, ya tambaye shi, ya ce babu wanda zai shiga tsakaninka da Allah subhanahu wataala, man yahulu bainaka wa bain Allah. Saboda haka ka je gu kaza, ka je gu kaza, can za ka yi tuba, tubar da za ta dore, za ka samu masu bautar Allah, ka shiga cikin su ku bauta Allah tare da shi. Hanya ya rasu, wato mutuwa ta zo ta ɗauke shi kafin ya ƙarasa wancan gari. Lokacin da ya zo mutuwa, mala'ikun rahama da mala'ikun azaba suka yi gaddama game da shi, waye ke da haƙƙin ya cire masa rai. Mala'ikun rahama suna cewa ya fito dan ya tuba, saboda haka shi karɓaɓɓe ne, wato tubabbe ne. Su kuma malakin azaba suna cewa ai yayi laifi kaza kaza kaza, saboda haka za su kama shi da wannan laifi. To sai aka aiko mala'ika da zai hukunci tsakaninsu, ce to ku auna ƙasar da ya fi kusa da ita, to su za su ɗauki hukuncinsa. Saboda haka in ya fi kusa da ƙasar da ya baro, wanda can ne ya yi laifuffuka, mala'ikun azaba ne za su kashe shi.
In kuma ya fi kusa da ƙasar da ya nufi zai tafi, inda mutanen kirki suke, to nan kuma mala'ikun rahama ne su ɗauki ransa. Da aka auna sai aka ga da ɗan taƙi kaɗan ya fi kusa da ƙasar da ya fita zai je, mala'ikun rahama suka karɓi ransa. Wani hadisi ne tabbatacce. Kaga anan ya nuna cewa wanda yake alƙatil zai iya tuba, to sai dai kuma haƙƙinsa tsakaninsa da wanda ya kashe ko kuma dangin waɗanda aka yi wa kisan, shi kuma wannan tsakaninsu yana nan. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sasanta tsakanin bayansa a ranar gobe kiyama in bawa ya je wa Allah subhanahu wata'ala da kyawawan ayyuka, ya tuba, ya aiki na ƙwarai, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai, ya shiryu, to wannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya sasanta tsakaninsa da waɗanda suke da haƙƙi a kansa. Amma ba don haka ba, haƙƙin nan dai nasu yana nan, ba zai salwanta da tubansa da ya yi ba. Wannan tsakaninsa da Ubangiji Allah zai yafe masa. Na'am, abinda dai aka sani shine ba dole ne a lokacin ya makkana kansa a yi masa kisasi ba, mutukar dai ba kama shi aka yi dumu-dumu da wannan laifi ba. In an kama shi, shaida ta tabbata, kuma waɗanda suke da haƙƙi ba su yi afuwa ba, to wannan za a yi masa kisasi. In kuma sun yi afuwa, za a karɓi diya a hannunsa. In ba a kama shi ba, lallazina tabu min qabli an taqdiru alaihim, mutum ne yayi ayyukan fashi, sannan kuma kafin a kama shi ya tuba, Allah ya ce to ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai. In akwai haƙoƙin mutane a hannunsa da ya ƙwace, to ya mayar musu da su, matuƙar ya san inda suke. In ba bai san inda suke ba, to yi ƙoƙari ya kuɓutar da kansa daga wannan haƙoƙi ta hanyar ya sadaka da su, amma ba zai je kai kansa ba don a kashe shi, bai zama dole ba, matuƙar dai ba an kama shi dumu-dumu cikin wannan laifi ba.
To sai wani shi kuma yake cewa, malam, shin sanya niƙabi da safar kafa ga mace wajibi ne ko kuma sunna?
A kafafuwa da fuska da tafin hannu, wannan a gurin jumhurin malamai ba tilas bane rufe su, ba tilas bane rufe su. Wannan shine ra'ayin al-mazahib al-arba'a duka. La iyaka dai abinda malamai suke cewa shine idan ya zanto akwai fitina, wato idan ta zanto mace ce mai tsalilan kyau kuma tana fita inda maza za su ganta kuma za ta iya fitinar wasu daga cikin maza, to wannan wajibi ne ta rufe fuskarta saboda kada ta sa mutane cikin fitina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma taraktu fitnatan ba'di adarra ala rijali min an-nisa, ban bar wata fitina ba bayana da tafi cutar da maza kamar ta mata. Saboda haka in ya zanto za ta zama fitina, to za ta rufe abin da zai iya fitinar mazan, ba koyaushe ba. Amma ya zanto wacce take ba mai kyan da za ta fitini mazaje ba, ko kuma inda take ba inda wurin da za a fitini da ita ba ne, to wannan babu komai, ba dole sai ta rufe ba. Wannan shine maganar jumhurin malamai, kuma insha Allah wannan ita ce rajiha.
To sai shi kuma ne yake cewa malam yana son malam ya bayani akan hukuncin mata masu yin tallan kayan sana'a ta hanyar haɗa bidiyo, ya ce amma suna sanye da hijabi ta social media domin mutane su fahimci hajar tasu kuma su ƙara samun mabiya.
Abinda aka sani ga mace shine alhishma, shine kama kanta, saboda ita mace wata haja ce mai tsada a karan kanta. Bai kamata a ce mace ta mai da kanta wani abin da za a ta yi talla da shi ba, wato ta fito ko da ta sa hijabi, hijabin ta ba zai ɓoye kyanta ba, musamman in ta zanto kyakkyawa ce. Wata ma idan ta sa hijabin ta yi bidiyo, to kyanta ma ƙara fitowa zai yi. Ta zo kuma tana wasu maganganu waɗanda maganganu ne watakila akwai jan hankali a ciki, watakila akwai tausasa murya a cikin maganganun nata, domin yin haka take zaton za ta samu kwastoma waɗanda su yarda da abin da take faɗa. Wannan duk sharri ne na makiya Allah wanda suka dasa a cikin al'umma, zanto sun mai da mace wani signboard ne, wani allon talla ne. Saboda haka sai kaga abubuwan da bai shafi ma mace ba, amma a sa mace ita ce za ta fito ta yi talla, wanda za ta tallata wannan abu. Kaga mace tana tallar taya, tana tallar karafunan mota, wanda mai alaƙar ƙarfin mota ko taya da ya mace. To amma don saboda a lokacin abin da kawai ake buƙata shine a ja hankalin masu kallon ta wannan talla da surar ita wannan mace. Saboda haka wannan zai sa abin da take tallatawa ya yaɗu ya shiga ko ina da ina. Wannan babu shakka ɗabi'a ce wacce turayen yamma su suka shigo da ita cikin al'umma, Kuma aka karɓe ta aka mayar da ita ta ce a bar wadda ake amfani da ita wajen tallata haja, wanda wannan haka bai dace a same shi cikin al'umma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka faɗa ɗazu, yana cewa ma taraktu fitnatan ba'di adalla 'ala rijali min nisa, ban bar fitinar da tafi cutar da maza ba a bayana kamar mata. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarci mata da su zauna a gidajensu su kula da 'ya'yansu da mazajensu. Qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahilatul ula. Aka hana maza su riƙa kurawa mata ido, aka hana mata su riƙa kurawa maza ido. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Kowanne aka kafa masa doka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wal aynani tazniyani wa zinahuma an-nazar. Idanuwa suna yin zina, zina su shine kallo. To dai ya zanto mace za ta zabi fitowa da karan da kanta bayan ta yi kwalliya, ko da kuwa ta sa abin da ake cewa hijabi a yanzu, ta ɗau hoto a kyamara, tana karkata murya, tana tausasa murya domin ta tallata wata haja, babu shakka akwai fitina a cikin wannan. Kuma wannan zai rage mata kima da kwarjininta na ya mace wacce aka santa da kame kai da ainihin riƙe mutuncinta da darajarta a cikin al'umma. Saboda haka bana ganin dacewar mace ta yi za ta yi bidiyo da kanta domin tallata hajarta. Ta tallata hajarta ta wasu hanyoyi, amma ba tare da ta bayyana kanta ba, musamman ma in ta zanto mace ce ko budurwa ce cikakkiya ko abin nan matar aure ce, yin haka baya dacewa.
To sai shi kuma wani yake cewa malam, mai shari'a ta ce akan irin auren da ake ɗaura a kotu ko gidan sarakuna in har iyaye ba su yarda da auren ba, sai yaran su kai iyayen gidan sarakuna ko kuma kotu domin a ɗaura musu auren. Shi ne ke tambayar malam idan ya hukuncin wani aure yake kasancewar ba da yardar iyayen aka ɗaura shi ba.
Idan waliyin mace ya yi mata azlu, abin da ake cewa azlu shine ya hana ta auren wanda ya cancanta ta aura, wani kufi wanda ya dace da aurenta ya fito yana son ta da aure, shi ya hana ta yin aure saboda wata buƙatarsa shi, ko dai yana son ta ci gaba da zama a gidansa, watakila akwai wasu aikace-aikace da take yi masa a gida take taya shi, don haka ba zai so ta yi aure ba domin zai rasa mai taya shi, ko kuma a'a saboda wata dukiyar da take hannunta suna amfani da ita wajen ci su na sha da na yau da gobe, kamar wanda yake da 'ya'ya mata suna masa aiki, suna aiki, suna aiki, suna samun albashi. Saboda haka sai ga idan suka yi aure watakila abin da za su samu zai koma ga hidimta wa mazajensu da hidimta wa 'ya'yansu, da haka sai ya hana 'ya'yan da nashi aure. Wannan yana faruwa a wasu ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa. Irin wannan tana faruwa da yawa. Kaga uba yana da ya mace ta cika mace kuma tana da masoya wanda za su aure ta, amma ya aurar da ita saboda tana aikin gwamnati, tana ɗaukan albashi, shi kuma ya dogara da abin da take ɗaukan albashi, ko dogara ka cokam, ko kuma ya dogara ta wani ɓangaren albashi da take bashi. Saboda haka sai ya hana ta aure har ta kai munzalin da kuma babu wanda zai fito ce na son ta da aure. To wannan shi ake kira al'adlu. Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan. Allah ce idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Allah ce idan kuka saki mata sannan suka gama iddarsu, to kada ku hana su su auri mazajensu idan har sun yarjejeniya tsakaninsu, sun yarda da junansu. Allah ya hana auliya al-azwaj, ya hana waliyan mata su hana su yin auren waɗanda suke fito suna son su da aure. To in aka samu al'adlu, wato waliyin ya mace yake aurar da ita saboda son zuciyarsa, to wannan sai a kai ta gaban wani wanda yake shugaba, yana da damar ya aurar da ita ko a kotu ko kuma a gaban shugaba na al'umma, yana da damar ya zama waliyinta. Yanzu ta zamo tamkar ba ta da waliyi. In kuma mace ba ta da waliyi, fa sultanu waliyu man la waliya la, wanda duk ba ta da waliyi to shugaba shine waliyinta. Saboda haka ana iya aurar da ita a kotu, ana kuma iya aurar da ita a gaban shugaba na al'umma. Wannan kuma auren aka yayi a shari'ance. Na'am.
To sai wani yake cewa malam, menene hukuncin sallar wanda yayi tahiyya, wato yayi tahiyya bai yi salatin annabi ba?
Salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, malamai sun saɓani akan wajabcinsa. Shafi'iyya su suka tafi akan wajabcinsa a cikin tahiya, amma kamar malikiya ba su tafi akan wajabcinsa ba.
Haka tahiya tana cika ba tare da shi ba. Dan mutum ya yi tahiya bai yi salati ba, in ya yi sallama sallarsa ta cika kuma sallarsa ta yi. Amma ga wanda ya yi salati, babu shakka wannan shi ya fi zuwa da kamala a cikin sallarsa, ko da kuwa ba a ce wajibi ba ne. Wanda zai yi salati a cikin sallarsa, babu shakka shi ya zo da abubuwan da yake abin da yake kamili, domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka kuma ya koyar da sahabbansa su ma suka yi a sallolinsu. Don haka idan mutum ya yi, babu shakka sallarsa ta fi cika, ya samu cikakkiyar sallah kuma ya samu ladan yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati a sallarsa.
To sai shi kuma ne ke cewa menene hukuncin wanda aka yi masa ihsani domin ya taimaki wani wajen samun haƙƙinsa, alhalin kuma aikinsa ne ana biyan sa albashi a kai, yadda cewa ba shi ne ya a yi masa wannan ihsanin ba?
A mutumin da yake yin wani aiki na al'umma wanda karɓar wani abu na tagomashi abu mutane zai iya tasiri a cikin aikinsa. Wanda ake nufi tasiri, zai iya sa shi rashin gaskiya, ya ba wa wani haƙƙin wani ko ya hana wani haƙƙinsa. To wani baya halatta ya karɓi ihsani a nan. Amma idan ya zanto shi aikin da yake baya da tasiri wajen hana ma wani haƙƙinsa ko ba ma wani haƙƙin da ba nashi ba, shi dai kawai dai yana aiki a guri, kamar direba ne ko mai gadi ne ko wani wanda yake cike ciken takardu ne, ba shi da wani alaka da in baka bashi ba abin kai kiyuwa, ko kuma wani wanda bai cancanta ba saboda ya bashi ya samu abin da yake so, ba shi da alaka da wannan. To dan ya karɓi ihsani ba komai. Dan mutum ya zo wani ma'aikaci haka wanda ba shi da tasiri wajen ya sa ko ya hana, dan ya yi masa abu, ya taimaka masa, ya kuma masa wani abu, babu komai a cikin irin wannan. Amma in ya zanto yana mahallin da zai iya yin rashin gaskiya kuma ya rashin gaskiyar ta yiwu, wato zai iya bawa mara gaskiya ko wanda bai cancanci abu ba, zai iya bashi, zai iya hana wanda ya cancanta saboda wani dan hasafi da za a yi masa, to wani haramun ne ya karɓa, haramun ne ya karɓi wannan abu da za a bashi. Misali a ce wannan ma'aikaci ne, shi yake duba ayyukan gwamnati, idan an yi an gama kwangila su zai duba ya ba da rahoto cewa ta yi ko ba ta yi ba. To in ya zanto masu kwangila su kawo masa abu ya karɓa, to wannan haramun ne. Saboda me? Ko da ba shi ce shi ba su ba, don zai iya, wato wannan abin da yake karɓa zai iya tasiri a zuciyarsa, ya rubuta musu sun yi daidai alhalin ba su yi daidai ba. Kuma yau da gobe yana samu rana duk wani zo bai bashi, shi kuma zai riƙa jin wani abu a ransa cewa wane ma da ya zo ya bani, wane ma da ya zo ya bani, shekara guda a nan nake, duk wanda ya zo yana dan, amma kaga wannan saboda ruwa ya hana ni. Saboda haka sai ya yi masa wani hukunci mai tsauri ta yadda haƙƙinsa zai ki fita. Kaga karɓar wannan abin ya yi tasiri. To in ya zanto a mahallin da zai iya tasiri ne, wannan baya halatta ya karɓa ko da ba shi ya roƙa ba.
To ga wata tambaya mai kusan kama da wannan, shi kuma yake cewa mutumin da ke aiki a ofishin hukumar kula da shige da fice wajen da ake yin e-passport, sai yake karɓar kuɗi wajen masu buƙatar a yi musu fiye da yadda gwamnati ta ƙayyade kuɗin. Shi ne ke cewa domin ya baiwa wasu daga cikin masu yin processing da masu ɗaukan fayil daga wannan ofis zuwa wancan. Shi ne ke tambaye shi kuma mai hukuncin wannan kuɗin.
Wannan zai iya zama cin hanci ne, wato zai iya zama ka karɓi kuɗinsa ba bisa haƙƙi ba. In shi ya ga dama ya yi, amma ka sharɗanta masa cewa sai ya ba da kuɗi sama da kaza, ana ba da 30,000 ka ce sai ya ba da 50,000 ko 40,000 sannan a yi masa, to kaga wannan kai ka nema da kanka, ba wai shi ya ga dama ya ɗauka ya baka ba, kamar yadda muka faɗa a ɗazu. Wanda yau da a ce kai ka karɓi a mu'amalar ka je kai ya ka dawo masa da ita ya ji daɗi, ya ɗauki wani abu ya baka, wannan babu laifi shi yasa. Amma ka sharɗanta masa cewa ana karɓar 30,000 amma kai zaka ba da 40,000, wannan ya zanto cin hanci ne, bai dace ba.
To malalla ya saka da kare. Masu sauraron mu duka duka da wannan ne muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ana sajira sassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.